Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da zuwa da Tech Genius Channel, wanda muna muku sannu da zuwa. Za mu ci gaba da wato karatunmu inda muka tsaya na koyon Python Basics. Yanzu muna darasi na biyar, za mu ɗora kan darasinmu insha Allah. So sunan topic namu na yau continuation ne na data type, wato mun gama int kwanakin baya, yanzu muna string. So bara mu je mu ga abubuwan da muke so a koya a cikin wannan shiri namu. Muna so wato a mutum ya iya amfani da string da kuma san method, abubuwan da zai kikkirawo na string wanda za su sauƙaƙa mashi aiki da kuma su yi mai abubuwan da yake so. So wannan yana da matuƙar amfani a data science in kana so analysis da data exploration da wasu abubuwa. So menene Python string? Python string wato ainihin sequence ne, wato lambobi da suke ko kuma wannan letter, wato harafi, ko kuma symbol, wato ainihin ɗigo ko wani abu wanda yake cikin wannan symbol ɗin, wanda yake cikin single quotation wannan ko double quotation. So wannan shine string. Yanzu mun san wato ainihin menene string. String da abubuwan da ke cikin single quotation ko double quotation ko number ko letter ko wani wato ainihin ɗigo. So string indexing, yanda wato ainihin zaka san inda lamban da wato ainihin kowane harafi ko kowane lamba yake ɗauke a cikin quotation kenan. So wannan shine string indexing. So za mu duba mu gani menene string slicing. String slicing shine yanda zaka rarraba wannan letters ɗin, haruffan, daga harafi kaza zuwa harafi kaza. Kana so ka san menene a gurin, ko kana so ka gan shi, ko kana so ka san a su nawa ne. So wannan shine inda slicing zai yi amfani. So yanzu za mu yi ga su method ɗin, wato inbuilt function da ake kikkira wanda suke wato sauwaƙa aiki a cikin interactive window namu. Ga interactive window namu. Muna ba da shawara wato in baka da account, ka je website ɗin, gashi nan, replit.com, ka yi creating account, sai ka danna kan Python in ya so ka dinga practice kamar yadda muke bayani. So na farko dai, wannan layin farko number 2 ɗin nan, mun san wannan comment ne, yana ƙara mana bayani akan abin da za mu yi, single line commenting. So wannan kuma mun san muna declaring variable ne, wato ga data type ɗin string, kamar yadda muka ce string da abubuwan da ke cikin double quotation ko lamba ko rubutu ko symbol ko ma menene, ko kuma single quotation ko lamba ko rubutu. Ga farkon quotation ɗin, ga ƙarshen quotation ɗin, ga wannan ƙarshen quotation na double, ga farkon double quotation. Yawwa, so wannan shine bayani. So yadda za ka yi accessing index ɗinka na farko, wato ainihin idan ka kira string ɗin, ka kira variable ɗin, variable ɗin shine ke ɗauke da string ɗin nan, hello world. So in ka bada wannan brackets ɗin guda biyu, yadda za ka duba index ɗin array kenan ko list a Python. So wannan zero ɗin farkon index ɗin da kenan beginning of the word. So farkon kalman, position nashi a memory kenan. A memory menene position nashi? So position nashi zero ne a cikin list ɗin, so a cikin array ɗin ko list. So yawa, wannan shine bayani. Yanzu da muka yi running, gashi nan mun ga h, position ɗin h na 0 0 yana madadin wannan h kenan a nan. So yanzu muna so mu san position ɗin 10. Bari in ƙara 1, sai mu yi running ɗin shi mu ga menene zai dawo mana da shi, tunda kalmomin suna da yawa. So kowane kalma yana da lamba a ƙasa, so a cikin memory kenan. Yanzu ya dawo mana da L, ka gani, 10 a cikin index ɗin nan, wato ainihin an yi storing nashi, ya yi storing nashi a cikin memory. To ga L ɗin, ya index ɗin L ɗin, wannan L ɗin na ƙarshe, wato ainihin position nashi shine 10. Gashi nan mun saka 10, ya dawo mana da shi. So wannan shine bayanin. Yanzu za mu ci gaba da running ɗin sauran command ɗin mu ga me suke yi. So zan cire wannan triple quotation ɗin saboda na samu na yi running program ɗin daga nan zuwa nan, zai tsaya zuwa nan. Zan mai da shi a nan saboda ban san sauran su yi running kamar yadda muka saba. So nan muna son daga index 0 zuwa index 5. Kaga abin da muka yi ne a nan, amma nan muna so mu wato ainihin substringing, mu cire wani kalma daga cikin wani kalma. So wannan duka daga nan h kenan zai fara har ya irga zuwa biyar. So in ka irga ɗaya, 0, 1, 2, 3, 4, 4 zai tsaya a nan kenan. Yanzu muka yi running nashi, za mu ga hello zai fito. So hello ya fito a nan. Sai kuma na biyu, concatenation. Wannan muna so mu haɗa string ɗin farko da string na biyu, muna son mu ba da space tsakanin su.
So sai mu yi amfani da plus sign, mu haɗa space ɗin nan, mu ƙara kiran plus sign, mu haɗa string na biyu. So string na farko gashi nan, "hello world". String na biyu gashi nan. So idan kai concatenating nasu, wato ka haɗa su haka, zai baka "hello world", ga space, ga kuma "Python is fun". Wannan shine bayanin. Sai za mu ci gaba da running ɗin sauran string ɗin. Za mu cire wato ainihin double string ɗin nan, za mu tsaye da shi zuwa nan saboda kada wato ainihin program namu ya yi crash. So string, wannan string ɗin muna kiran dot upper. Shi wannan method ɗin amfanin shi zai canza su su koma manya-manyan kalmomi. Wato string 1 ɗin nan mun yi dot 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 ɗin nan, period kenan. String 1 period ya mai da shi upper case, ya mai da shi ya dawo upper case, tunda nan dukansu suna capitalize ne, first word capitalize. So duka wannan zai koma wannan capital letter. So wannan kuma dot lower, wato zai mai da su su dawo ƙananu. To wannan shine. Sai kuma strip. Wannan strip ɗin muna so mu cire wato space, wato ainihin inda babu wato rubutu daga farkon kalmar mu inda babu rubutu kuma zuwa ƙarshen kalmar mu. Space ɗin da aka samu a nan zai cire mana wannan. In mun kira wannan function ɗin, wannan method ɗin dot strip, shi aikin shi kenan, zai cire. So yanzu za mu yi printing nasa mu ga me zai faru. Sai kuma kafin mu yi printing, muna so mu yi bayani kan wannan. Muna so mu splitting wannan. In muka kira wannan dot split, zai rarraba wannan kalman, ya yi storing nashi a cikin list ko array. So wannan "Python is awesome" string ne, mun riga mun sani. To a cikin string din za mu iya saving nashi a matsayin variable, sai mu haɗa shi, mu yi periodin nashi da split. In muka yi periodin nashi da split, automatically zai kakkarya kalmomin nan, wannan magana ya sa su cikin kalmomi, kowanne ya zama kalma, ya yi storing nashi, ya bashi index kuma. So duka zai yiwu. So wannan kuma join, muna so mu haɗa wannan harafin A, B, C, muna so mu haɗa su guri ɗaya. Wannan dash ɗin delimiter ne, wato zai bambanta su tsakanin su, zai sa tsakanin kowane kalma, kowane letter, tsakanin A da B da C zai sassaka wannan minus ɗin ko kuma dash ɗin nan. So wannan shine. Sai replace, wato wannan replace ɗin zai canza daga nan hello, muna da string ɗin nan "hello world", shine string 1. In muka kira dot replace, muka yi period nashi da wannan dot replace, sai mu yi passing abin da muke so a canza. Za mu canza wannan world, mu sa wannan sabon Python. So wannan kalmar da muke so mu canza shine world, wannan abin da muke so mu canza da shi shine Python. So yanzu idan muka yi printing, abin da za mu ga yayi running kenan. So bara mu danna. So mun danna nan, ka gani kamar yadda muka yi bayani, wannan ya koma upper case, wannan ya koma lower case, wannan kuma an cire spacing ɗin, wannan kuma ya haɗa letters ɗin, ya haɗa letters ɗin, ya kuma sa delimiters, wato dash dash a tsakaninsu. Wannan kuma mun canza Python, "hello Python". So mun canza daga "hello world" ya koma Python, mun yi replacing. Sai wannan kuma mun yi storing ɗin, mun yi splitting ɗin shi, mun kuma yi storing nashi a cikin list. So wannan shine bayanan dama wanda muke so wato mu ɗora. Yanzu za mu ci gaba da bayanin formatting. Daga nan za mu cire wannan. So shi formatting kuma wato yadda za ka yi printing a Python kenan. Wannan bara mu cire wayannan string ɗin kar su yi running into error. So yadda za ka yi printing string formatting, akwai hanyoyi da yawa na printing. So mun yi magana f string kwanakin baya. So yanzu za mu yi magana kan format string using percent operator. So wannan percent, kamar yadda muka ce da string ɗin nan, a cikin string ɗin nan za ka sa percent s inda kake so wato ainihin ka kira string kenan, ko suna ko ma menene na kalma ko na rubutu, zai zama yana da percent s ne operator ɗin nan. So shi kuma wannan, in za ka yi printing ɗin lambar da bai da decimal, shine sai ka sa percent d, wato integer kenan. Wannan hanya ɗaya ne shi ma na printing. So zai yi replacing ɗin name ɗin nan a nan, saboda ka sa percent s ɗin nan, formatter kenan, zai canza ya sa sunan nan. Wannan kuma zai percent d ɗin nan zai canza shi ya sa lambar nan. So wannan shine ainihin in ka saka a string naka wanda kake so ka yi printing, sai ka passing variable ɗin a nan gurin a cikin bracket, kamar yadda zuwa tsari. Wannan syntax ɗin da zaka bi kenan. In ka canza daga wani syntax, akwai f string, zaka iya canza ka koma f string in kana so. So wannan dai bara mu yi running nashi mu ga me zai faru. So gashi nan ya yi printing a nan, "My name is wannan and I am wannan years old." So wannan shine bayanin. So yanzu bari mu yi uncommenting ɗin wayan nan. In ka yi highlighting daga nan har zuwa nan gurin, sai ka danna control Slash. In ka danna Control slash, zai yi uncommenting nan saboda suna single line commenting ne wannan. So daga nan muna so mu san length, wato ainihin yawan kalmomin mu ko kuma rubuce-rubucen da muke da su. So a string 1 muna da "Hello Python". Muna son mu san tsayin wannan rubutun nawa ne, sai mu kira length function ɗin nan. In mun kira length, sai mu passing shi ko rubutun, sai mu passing ko rubutun ko kuma wato sunan variable ɗin, zai dawo mana da lambobin wannan kalmomin. Sai kuma muna so mu san kalma letter nawa ne a cikin rubutun. So za mu kira shi variable ɗin inda muka yi storing nashi ko kuma cikin rubutun, sai mu yi period nashi da kalmar da muke so mu san nawa ne ya faru, L kenan. Wannan count, muna so mu counting, sai mu sa ko L ko wani letter muke so mu san madadinsa ko nawa ne. So wannan finding substring, muna so mu san wato ainihin index ɗin substring ɗin nan guda nawa ne. Wannan method ɗaya ne na yi. Sannan kuma za ka iya kiran index ɗin nan shi ma ka yi passing abin string ɗin da kake so ka san index nashi. So a cikin string ɗin, dole sai ka yi storing string ɗin a variable ko kuma ka kira string ɗin a nan, sai ka yi period nashi da wannan method ɗin. So wannan hanya ɗaya ne shi ma, sai mu yi printing nashi a nan gurin. Wannan kuma wato ga ainihin kalmar nan mun yi storing nashi a cikin original, muna so mu canza. So kamar yadda muka yi bayani a baya, sai mu kira dot replace, abin da muke so mu canza, world, sai mu saka Python. So sai new escape characters. Shi escape character amfanin shi wannan, in ka saka backslash n ɗin nan a cikin kalman ka, to dukkan rubutun da ke gaba kuma zai dawo ƙasan wannan kenan in ya zo printing. Shi wannan backslash t ɗin nan, idan ka sa shi, zai ba da tab space kamar a keyboard naka. So yanzu muka yi running nasu, za mu ga abin da muka yi bayani shine zai faru. So daga nan length ɗinmu na string 1 gashi nan 13. Wannan muna duba nawa ne, so nawa L ya faru. So uku ne L ya faru a cikin wannan string ɗin, string 1 kenan. Mun yi printing nasu. Nan kuma muna duba index ɗin world, ya ba mu 7. Wani hanya ne shi ma ɗayan, ko find ko index duka zai baka wa ɗaya ne. So wannan modify kuma mun canza ya koma "Hello Python". So wannan kuma escape character backslash n ɗin nan zai sa c ɗin na ƙasa. So gashi nan ya sa shi a ƙasa. Wannan kuma zai bada tab space, gashi nan ya bada tab space. So ba tare da ɓata lokaci ba, wannan shine bayanan namu a gurguje. Za mu koma presentation namu. Mun yi bayani akan wayannan, za mu ci gaba da bayani gobe insha Allah. So muna so wato yanayin ga assignment ɗin, abin da muke so ku yi practice da hannayen ku. So sai mun ji ku kenan insha Allah. Inda wani error, za ku yi tuntuɓar ma channel namu. Na gode.